Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa ta cikin wannan tasha tamu mai suna Farfajiya Hausa TV. Kuma muna ɗauke ne da wani sabo kuma ƙayataccen littafi mai suna Da Aurena na marubuciya Hauwa'u Salisu. Tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. Kada dai ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bismillahirrahmanirrahim. Tsaye suke kan wata kwanar layi, ya zuba mata ido yana binta da wani mayataccen kallo, ita kuma ta sadda kanta ƙasa. Don haka na ce ya kamata na jiyo me ke faruwa a can. Ina son ki ɗago kanki ki kalle ni, ki sa idanunki a cikin idanuwa na Huwailat, don na tabbatar da gaskiya abin da bakinki ya faɗa. Ni dai na san Allah shi ya ɗora min son ki da ƙaunarki a zuciyata. Don haka bana jin akwai wani abu da zai kauda ƙaunarki a zuciyata Huwailat. Kin san yadda zafin ƙauna take a zuciya kuwa? Tabbas baki sani ba, da kin sani ba abin da zai sa ki dinga wasa da numfashina. Ta ɗago ta kalle sa sau ɗaya ta sadda kanta ƙasa tana murmushin jin daɗi da kalaman da Yusuf ke faɗa mata. Duk sanda suka haɗu ji take tamkar ta fi kowa sa'ar masoyi a duniya. Magana nake da ke fa Huwailat, amma kin ƙi magana. Kin san da cewa maganar ki na bani ƙwarin gwiwa sosai wajen ganin mun cika muradinmu. Ta ɗago ta sake kallon sa ta yi murmushi. Ban san abin da zan ce ma ba, amma na san dai kai ne farin cikin raina, sannan kai ne cikan muradina. Ina farin ciki na garan da burinmu zai cika. Tana ɗaga ido ta hango wani da ke tahowa. Naga ta yi maza ta bar gurin, shi ma Yusuf ya sa nasa hanyar. Abin tambayar waye wanda ya katse wa wannan masoyan hanzari haka? Cikin sauri ta faɗa wani gida ta maido ƙofa ta rufe, ta cire hijab ɗinta ta faɗa ɗakin da ta kwanta saman kujera. Tabbas ina matuƙar ƙaunar ka Yusuf, amma ya zan da wannan jarabawa da ta same ni? Anya ina da hankali kuwa? Da na fara son ka, tabbas akwai tashin hankali sosai a gabana, wanda ban san iyakar inda zai tsaya ba. Tip tip ta ji alamar shigowar mutum a falon. Ta yi masa kallo ɗaya ta maida kanta ta kwanta. Saboda idan tana cikin tunanin Yusuf ba ta ƙaunar ko kaɗan ta ga girmawar Ahmadu a idonta. Mintuna kaɗan ya fito ya sake gittawa ta gabanta. Ya fice ta girgiza kai ta koma tunanin hanyar da za ta sake ganin Yusuf take yi a cikin zuciyarta. Sallamarsa ta ji cikin matuƙar murna ta rufe eyes ɗinta. Alamar bacci tana jin sa. Yana ɗaga labulen ɗakin ya zuba mata ido. Yana murmushi ya sake wata sallama, amma ta ƙi motsawa. Cikin tafiyarsa ta isa da taƙama ya shigo falon. Ya duƙo fuskarsa daidai nata yana jin yadda take fidda numfashinta. Ya lumshe ido ya sa hannu ya shafa fuskarta. Ya yi mata kiss a kumatunta. Ina matuƙar ƙaunar ki, wadda ban san sanda na afka cikinta ba. Ya sake shafa mata fuska yana ƙare ma fuskanta kallo. Ita kuma ta ƙi buɗe idonta, wai barci take da gaske. Murmushi yayi, na san kina ji na. Sai dai ni ma ba zan so ki farka ba, don kada na daina ganin wannan kyakkyawan fuskan naki. Don sai na ga kin fi kyau a hakan. Yana magana yana shafa fuskarta, a hankali ya zagaye bakinta da yatsansa. Ganin ba zai daina ba ta buɗe idonta don ta san ba ƙaramin aikinsa ba ne yayi abin da ya fi hakan. Dariya yayi mai ƙara ma fuskarsa kyau. Dama na san ba barci kike ba, dan na ga fitarsa yanzu. Ai baki isa yin barci ba. Kawai kina min rawar ganin wannan idanuwan masu saukar min da nishaɗi ne kawai. Dariya ta yi sosai wanda ya saki baki da hanci yana kallon ta. Ji yake tamkar ya rungume ta, yanda dariyarta ke saukar masa da kasala a jiki. Amma ya san ba za ta bari ba, ko da yake zai jure akwai lokaci. A hankali ta daina dariyar ta ɗauke hannunsa da ke bisa cinyarta ta miƙe tsaye. Ta je wajen wani lungu ta ɗauko wata kula ta miƙa masa ba tare da ta yi magana ba. Ƙin ansa yayi, kin san ba zan ansa ba sai kin buɗe na ga meye ko?
Murmushi tai ta buɗe kulan. Sai ga faran shinkafa da mai da yaji da magi mai star guda bisa. Ka gani, sai ka ansa ko malam? Dariya ya, ba zan ansa ba, ki je ki ɗauko cokali ki zo mu ci, don yunwa nake ji daman sosai. Kallon kafiyar rigima ta yi masa, ka san fa na ci na wannan naka ne, ɗazun na so na faɗa maka muka rabu babu ban kwana. Ya tsana fuska yayi, ke kika jiyo, ni dai an ji abin da na faɗa, don haka in ana so na ci a yi min yadda na ce. Idan ko baki so to wallahi zan kwana da yunwa. Na san zaki farin ciki koya. Ya kalle ta sosai yana son jin abin da za ta ce. Kallon da ta yi masa na kafiyar rigima, ta aje kulan ta nufi wani ƙaramin ɗaki ta ɗauko cokali biyu ta dawo. Dariya ya sa mata, kina nufin ko da nasa wai baki isa ba. Da guda za mu yi amfani ni da ke, sannan ke zaki bani nima na baki a baki. In dai kina son da gaske na ci abincin. Ga yunwa ina ji, kin san ina da ulcer. Shiru ta kanta a ƙasa tana jin rigimar da yake mata. Yau kuma ta san ba za ta iya barinsa da yunwa ba. Gara a ce ta kwana bata ci ba da ya kwana da yunwa. Saboda shi ne kawai ke sa ta farin ciki. Ya zama dole ita ma ta saka sa. Ko da kuwa ba ta son abin da ya sa ta, ya zama tilas ta jure ta masa. Kallon ta kawai yake yana ƙara yaba kyan jikinta. Dan ba ƙarya, Huwailat kyakkyawa ce ajin farko. A cikin mata Allah ya ba ta dama. Allah ya ba shi damar cikar burinsa. Ko da yake ba kowane namiji ne zai samu kamar Huwailat ya rabu da ita ba. Sai mara rabo, amma kuma ai ba a maraya sai rago. Don haka zai jure, zai dake har ya same ta. Cikin nuna jin haushi ya tashi ya nufi ƙofa. Bata san sanda ta jawo rigansa ba. Ya dawo baya, please kar ka tafi, zan baka. Murmushi ya dawo ya zauna ya buɗe bakinsa. Dariya ta ta girgiza kai, baka gudun wani ya shigo ne? Kallon ko a jikina ya mata, a hankali ta zuba masa abincin a bakinsa. Cikin takama yake cin abincin, yana ta basarwa. Ya ciko cokali ya nufi bakinta, ba ta da yadda za ta yi ta buɗe bakinta ya saka mata. A haka dai suka yi ta cin abincin har ya ƙare ta bashi ruwa ya sha. Ya kalle ta, zan je wani waje ni da Abbas, sai na dawo. Cikin shagwaɓa ta ce, fira ko? Haba, wani fira zani, ina da kamar ki. Ba fira ba ne, sai na dawo zan faɗa miki. Har bakin ƙofar gidan ta raka su tana ɗaga masa hannu, shi ma yana ɗaga mata har suka daina ganin juna ta koma ta haɗa kayan ta wanke. Wace ce Huwailat? Waye Yusuf? Waye kuma Ahmadu? Huwailat Abdullahi Samaru shine cikakken sunana. Mahaifina Alhaji Abdullahi ya kasance ɗan asalin garin Adamawa ne, wanda yawon neman na kai ya kawo sa jihar Kaduna. Har Allah ya sa ya zauna a cikin Samarun Zaria, inda ya samu wani bawan Allah ya bashi shago ya dinga jire masa, dan ya ga yana da amana. Cikin ikon Allah kuwa aka yi ta samun alkhairi, nan da nan ko aka ba sa sallama, bai ansa ba dan yana masa duk abin da ya buƙata. Alhajin ya ga haka, bayan wasu 'yan shekaru sai ya buɗe wani shagon ya danƙa sa ga Abdullahi. Ya ce gashi nan, kai ma ka tsaya da ƙafafuwanka kamar kowa. Ka je gidana ku daidaita da Zuhura, na baka ita. Zamanka haka ba aure ya isa. Cikin matuƙar farin ciki ya yi godiya matuƙa. Har yana jin kamar almara, wai shi ne zai auri Zuhura. Yarinya mai kyau da kamala, ko da yaushe cikin shigar mutunci, gata da daraja, gata da daraja manya. Gaskiya yayi dace. Allah ya sa ta sosa da ya fi kowa murna da jin daɗin rayuwa. Abdullahi, ko kana da wanda kake so ne nema shigar sauri? In ji Alhaji Mamuda. Cikin washe baki Abdullahi ya ce, ko kaɗan wallahi, ina matuƙar godiya. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara girma. Amma in ba damuwa zan shirya na je can wajenmu don na faɗa musu su zo neman auren. Ya ƙara sunne kansa ƙasa, Alhaji ya ce ba damuwa. Idan ka shirya kai mun magana. Ya yi godiya sosai ya tashi yana tunanin yadda zai fuskanci Zuhura da wannan al'amari. Ko za ta amince ko ba za ta amince ba. Fargaba ta samu zuciyarsa. Kar fa ta iya yarda da hakan, ba ƙaramin tada masa hankali zai ba. Amma dai zai jarraba zuwa anjima da daddare. Gunta ya ji ta bakinta, fatansa ya ji alkhairi daga gare ta. Dare na yi Abdullahi ya shirya tsaf ya caɓa kwalliyarsa ya fesa turarensa ya je gun Zuhura. Dan ya gabatar mata da kansa da abin da ya kawo sa. Abin farin ciki Zuhura ta faɗa masa ita mahaifinta ya fara faɗawa kafin shi, kuma ta yarda ta amince, fatanta ya riƙe ta da mutunci. Sun ɗan taɓa hira Ya faɗa mata zai je garin su Adamawa ya taho da iyayensa su nema masa aurenta. Ta masa fatan alkhairi suka rabu. Bayan sati Abdullahi ya kama hanyar Adamawa. Ya faɗa ma iyayensa da mahaifiyarsa don mahaifinsu ya rasu. Sun jinjina lamarin, inda suka dinga nuna masa ya haƙura ya auren gida. Ya fiye je wata duniya ya aure. Ga kuma 'yan uwansa mata cike da gari, amma sai ya tsallaka wata jiha can. Shi dai ya dinga kwatanta musu kima da darajar Alhaji Mamuda, har ma da son da yake ma Zuhura. Akan dole suka yarda, suka shiryo suka biyo shi da duk abin da ya faɗa musu ana yi na al'adar samarun. Sai dai suna zuwa labarin ya sha bambam. Dan Alhaji Mamuda ya ce ba zai amshi komai ba sai sadaki ₦10,000. Wannan karamci ya burge su, sun kuma yarda da maganar ƙaninsu da ya faɗa akan Alhaji Mamuda. Don haka cikin mutunci aka yi komi da komi, suka tsaye da biki nan da sati guda kacal. Da daddare Alhaji Mamuda ya kira Abdullahi ya tambaye sa, kana da inda zaka aje matarka ne? Ya ce mun magana da abokina Isiyaku, zai nema mun gidan haya kafin na yi nawa in Allah ya hore mu. Alhaji Mamuda ya murmushi ya ce to tawa gudunmawar ita ce gidana da ke ƙasan layin shagonka. Ya sa hannu ya ɗauko takardun gidan ya miƙa masa. Allah ya baku zaman lafiya. Kasa magana yayi don Alhaji ya gama masa komi. Ga mata, ga jari, ga matsugunni, lallai Alhaji mutum ne. Godiya ya fara zuba wa Alhaji. Alhajin ya dakatar da shi ya shige gida. Ya bar sa cike da farin ciki ya je ya gwada ma 'yan uwansa. Suka sake aminta da ɗan uwansu. Ya samu ubangida na gari mai alkhairi da baya da ƙyashi. A nan suka dinga masa nasiha da kwatancin kan riƙe masa matarsa da ƙima. Ya ƙara daraja a gun Alhajin dan ya gama masa komi. Ya guji son zuciya duk da ba halinsa ba ne, amma zuciya ba ta da ƙashi. Ranar Juma'a ya kamata ɗaurin auren, bayan an sauko daga sallar Juma'a aka ɗaura aurensu. Zuhura Adamu Samarun da angonta Abdullahi Garba Adamawa. Amarya ta tare a gidanta cikin kwanciyar hankali da lumana. A hankali arzikinsu ke ta haɓaka, a gefe guda kuma ya koma karatunsa, inda ya samu damar shiga jami'ar Zaria cikin nasara da taimakon Allah ya kammala karatunsa. Sirikinsa ya nema masa aiki a cikin Zaria. A sannan Zura tana da yaranta huɗu. Abba ne babba, Mamuda shi ya ci sunan Alhaji. Sai Mustapha na bi masa, Garba da suke ce ma Malam, sai ni Auta Huwailat. Tunda na fara wayo na girma nake da burin karatu mai zurfi. Don akwai wani maƙwabcinmu Alhaji Sunusi, Dakta na ji ana kiransa, amma ban taɓa ganinsa da kayan malaman asibiti ba. Don haka nake tambayar ya Abba, wai shi dakta daman ba sai ya sanya fararen kaya ba ne, kuma ba sai ya yi allura ba, saboda me kike tambaya? Saboda na ga Alhaji Sunusi baya sa su, amma ana kiransa dakta. Dariya yayi, kin cika tambaya autar mama. Ai ba dole sai ka karanci likita ake kiranka dakta ba. Shi akan karatunsa ne ya zama dakta. Dariya ne, to ya Abba, kenan ni ma zan iya zama dakta? Ni na fi son na zama dakta ɗin ɗalibai manya. Sanin halina da tambayoyi ya sa ya ce, to ki dage, zan sa ki makaranta kawai. Ina gama firamare, na ci ta kwana nan kuma mama ta ce bata yarda ba na tafi wani uwa duniya saboda karatun boko ne ta kwana. Ko dai a sake mun ko kuma na bar makarantar. Da ƙyar aka samo min jeka ka dawo da ke nan cikin unguwarmu na fara zuwa. Ina class 3 na fara samari, abin da ya ja mu faɗa sosai a gidanmu, wanda har kuka nake yi. Amma duk da hakan a cikin samarina ina matuƙar son wani Habib. A bayan unguwarmu yake, so tari in zani Islamiyya ina kama sa yana kallo na, da mun haɗa ido zai mun murmushi. Bai taɓa min magana ba, amma fuskarsa baya rabo da murmushi duk sanda muka haɗu da shi. Kullum na sai na ɗan dakata na ga ko Habib zai tsaye da ni ya faɗa min abin da yake ɓoyewa. Amma ina bai taɓa hakan ba. Wasa-wasa na ji ƙaunarsa sosai a raina. Ran wata Talata da na je Islamiyya ni da ƙawayena, ana maganar samari, ni kan murmushi kawai nike, dan ban da ta cewa. Hafsat ta kalle ni, Huwai, anya ko babu magana bakinki? Na ga kina ta murmushi. Ba komi, kawai dai. Tare suka ɗau ihu. In kun ji Huwai ta ce kawai dai, to akwai maganganu ba ma ɗaya ba. Zainab ta ce kawai ki faɗa mana mu ji abin da ke faruwa. Sanin ba ma ɓoye wa juna damuwa na faɗa musu komai akan ni da Habib. ‘Yan iskan tare suka saka ihu. Wallahi kun dace, in ji Hafsat.
Akwai yanda za a Habib ya furta miki kalamai ko da baya so Huwai. Cikin murna da jin haushin sunan da suke kira na nace ta yaya kenan Zainab? Ta yanda dole ya furta, in kuma ba son ki yake ba za mu gane. Sai mu sake shawara. Das gabana ya faɗi. In bai so na fa? Da na shiga damuwa ko dan Habib kawai zuciyata ke ƙauna. Zan yi ma Anas magana kan ina son ya dinga tare ki a hanyar gidan su Habib kuna gaisawa. Sannan a hankali kuna nuna ma Habib akwai wata a ƙasa. Sannan ke kuma ya zama dole ki daina masa murmushi ko da ya miki. Hakan zai saka sa tsaka mai wuya ya ji gara ya faɗa miki abin da ke damunsa kai tsaye. Wani sanyin daɗi na ji na ratsa ni duk illahirin jikina, sai dai ban san a gida a lura fa. Zainab, kin san su ya Abba ba sa bari na da saurayi. Haba Huwai, kamar ba mace ba kina ba da mata. Nan suka gama caccaka ta muka rabu kan gobe za mu fara gwada Habib. Washe gari kau da wuri na shirya kamar yadda na saba. Na fito ina zuwa unguwar su Habib na hango Anas zaune kan dandamalin wani gida yana latsa waya. Sadda kaina ne kamar an ce ɗago muka haɗa ido huɗu da Habib. Ya saka min murmushi, amma don cimma burina na matsi. Na maida masa martani a zuciyata. Ina cikin tafiya na ji sallamar Anas a gefe na. Na ɗan waigo na dube sa, na ci gaba da tafiya shi ma yana bi na a baya. Bai fi taku 5 ba na isa gun Habib. Na ja na tsaya na zuba ma Anas ido, ina son jin me ke tafe da shi. Anas ya gyara tsayuwa ya ce, Malama Huwailat kenan. Ina ta binki kina guduna, baki san abin da Allah ya tsara ba tsakaninmu. Dan satar kallon inda Habib yake ne, na ga gaba ɗaya hankalinsa a kanmu yake. Don haka na saki murmushi na ce haka ne. Malama Huwailat, tun ran da na ɗora idanuwana a kanki, na ji son ki ya shiga zuciyata. Ina ta miki hannunka mai sanda kin ki ganewa. Don haka nake gudun kada wani ya mun kafa na zo gare ki da ƙoƙon barata. A bazata muka ji tari ya turnuƙe wani. Mu duka muka waiga sai ga Habib yana ta tari. Dam gabana ya faɗi. Mai sa ka Habib ƙwarewa haka? Ban da amsar tambaya na, don haka na dubi Anas na ce kai haƙuri sai na yi shawara na yi gaba abuna. Tun daga nesa su Hafsat ke min dariya, don haka ina isa na banka musu harara na shige gate ɗin Islamiyya. Sanin hali yasa suka biyo ni suka guntse dariyansu. Wai wani iskanci ne haka za ku saka min dariya daga zuwa na? Ba fa da ke muke ba, da fa Habib muke, mun san sai ya afka tashin hankali ya ganki da wani. 'Yan iskan nan dai na ba su labarin abin da ya faru suka haɗa ihu, daman sun san abin da zai faru kenan. To idan an tashi mam, Anas zai raka ki gida. Cikin dariya na ce ban san iskanci, so kuke ku kashe min shi? Oh, kaga farin shigar laffa. To ai duk cikin kankaro maki so ne, kawai dai mu je zuwa. Haka kuwa aka yi muka jero muka tafo ni da Anas, yana ban labarin yadda yake matuƙar ƙaunar Zainab. Ina ta murmushi don sun birge ni. Ɗago idon da zan muka haɗa ido da Habib ya haɗe rai. Ya yi kicin kicin abinsa kamar zai fashe. Na matse na kamar ban gansa ba. Muka raɓa sa muka wuce, ya bi mu da kallo rai ɓace. Na ce ba kai taurin kai ba, yanzu aka fara a zuciyana ne wannan furucin. Tun daga nan sai Habib ya tsiri min sallama idan zan wuce. Ni kam na ansa na ƙara gaba, in ko ya gani da Anas sai ya ta baƙin rai yana muzurai, ko Anas ya masa sallama baya amsawa. Ran wata Juma'a na rako su Hafsat sun zo duba mama bata da lafiya. Muna tafi muna labarin Habib ya cika zurfin ciki, kawai muka tsinkayi muryarsa yana sallama. Ya dubi Zainab ya ce malama na ɗan ganki mana in ba damuwa. Ban san yadda ake samun faɗuwar gaban bazata ba sai a lokacin. Kar fa Habib ya ce yana son Zainab. Cap, da na shiga tara ni Huwailat. Ina ji ina gani Zainab ta ware da wanda nake ƙauna dare da rana. Muka gaba muka bar su baya suna tattaunawa. To a nan za mu tsaya sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.